عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
كلني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فير ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، وخير نزار خير حي وهالك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح العظيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya jama'a yan uwa waɗanda suke tare da wannan muhimmin gidan rediyo wanda yake na Bakandamiya da gidan talabijin, wanda suke gabatar da wannan shiri mai suna Mambarin Musulunci da kuma sauran shirye-shirye da suke saboda wayar da kan al'umma, da fatan Allah saka musu da alkhairi. Kamar yadda dai muke gabatar da darussa wanda muka koya daga cikin watan azumin Ramadan, in an tuna darasin ba da ya wuce mun yi magana ne akan irin yadda ya kamata mutum ya riƙa yin abu saboda Allah, saboda shi watan azumi yana koyar da mu yin yi saboda Allah, shine ikhlasi. To shi ikhlasin nan cikin kowane bana buƙata a yi shi. Mun yi magana ƙwarai da gaske akan a yi abu saboda Allah, kuma a hidda jin daɗin wani ko jin haushin wani, ko wani ya gani ya yaba maka, ko dan wani ya kai ya zarge ka, a ko me za ka gani saboda Allah, saboda watan azumi yana koyar da haka. To yana daga cikin darasin da watan azumi ya koya mana shine ciyarwa saboda Allah, shine infaki. Za ka ga cikin azumi mutane suna ƙoƙari ƙwarai wajen ciyar da dukiyoyinsu saboda Allah. Wannan ciyarwa saboda Allah ba cikin azumi kawai ya kamata a yi ta ba, a'a, lalle ne ko cikin wani wata ka ciyar, ka ba da gudunmuwa, ka taimaka ma 'yan uwanka musulmi, ka taimaka ma mabukata, to Allah zai saka maka kuma zai maka alkhairi, zai maka sakamako mai yawa. Dan shi infaki akwai lada cikin shi mai girma, akwai fadala cikin shi mai girma ƙwarai da gaske. Kuma Allah subhanahu wataala shi ne ya hore mu riƙa ciyar da dukiyar mu cikin kowane wata. Allahumma illa shi cikin watan azumi ana buƙatar a ƙara samun taimako, amma wata ciyarwan ma gaskiya in mutum ya ciyar da ita to za ka ga ita ma tana daidai da cikin azumin ko ta cikin azumin ma. Dan za ka ga wasu buƙatun suna tasowa fiye ga yadda ake buƙatar cikin watan Ramadan. Dan cikin watan Ramadan akwai masu ɗan taimaka, amma wasu da watan azumin ya wuce to sai su riƙe hannunsu, su maki aljihunsu, ba su ƙara ɗauko wani abu su bayar. To kaga wannan ana buƙatar su riƙe ciyarwa cikin kowane lokaci. Allah subhanahu wataala cikin littafinsa mai girma ya yabi masu ciyar da dukiyarsu saboda Allah, yana cewa alladhina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kaga masu ciyar da dukiyarsu saboda Allah da daddare da rana, asirce da bayyane, to ladarsu ta tabbata wajen Allah, shi ne wanda halicce su, kuma ranar alkiyama ba tsoro gare su, ba za a bata masa rai ba. Kuma a cikin wata aya da yana cewa masalil ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kama sali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Yace kwatancin wanda ke ciyar da dukiyarsu saboda Allah kamar kwatancin ƙwaya ce, mutum ya shuka ƙwaya ɗaya amma sai ƙwaya ta tsirar da zangarku guda bakwai, cikin kowace zangarin ne a samu ƙwaya 100. To aka ce Allah ma yana linkawa ga wanda ya so. Kaga ka ba da abu ɗaya Allah ya baka 100. Saboda haka ba inda ake samun ka sai wajen ciyarwa. Allah ya yi ba su ciyarwa dai a cikin surat Ali Imran inda yake ta as-sabirina was-sadiqina wal-qanitina, sai ya ce wal munfiqina, da masu ciyar da dukiyarsu saboda Allah. Saboda haka ana son mutum in ya tashi ya riƙa ciyarwa saboda Allah, kuma ya riƙa badawa saboda Allah. Kuma Allah subhanahu wataala ya yi alƙawari cewa duk wanda ya ɗauki abin shi ya ba da saboda Allah, to lalle ne Allah zai saka mashi, kuma Allah zai bashi sakamako guda biyu ko guda uku. Na farko dai, shi abin da ka ɗauko ka bayar ɗin, kana ɗauka kana bayarwa, to sai Allah ya maido mashi. Wani lokaci kafin ma ka tashi garin da kake sai Allah ya maido mashi. Kuma ladashi ta tabbata wurin Allah, inda Allah ke cewa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Duk abin da kuka ciyar Ko menene kuka cire, to sai Allah ya maido maka shi wannan abu, kuma sai ya aje maka shi can ranar kiyama. Dan Allah shine fiyayyen mai arzitawa. Saboda haka ake son lalle ne ba sai cikin azumi ba, irin yadda muka ɗauki da azumi muna ba da buɗe baki, muna yin abinci gidajenmu muna rarrabawa. Za ka ga wani in azumi ya kama ana dafa abinci ana ba talakawa, suna sa suna suhur suna buɗe baki, wasu suna ɗaukar ɗanyen ma suna bayarwa. To ba sai cikin azumin ba, akwai mabukatan sosai, ya kamata a ɗauka ana ba su. Manzo Allah sallama ya faɗa a cikin hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim sun rawaito hadisin, yana cewa Allah yana da mala'iku guda biyu. Wannan mala'iku tun da Allah ya halicce su, iyaka addu'a su abinda suke cewa Allahumma a'adi mumfiqan khalafa, Allahumma a'adi mumsikan talafa, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Abinda suke cewa su wannan mala'iku, Allah duk mai ɗauka abinsa yana bayarwa, Allah ka gaggauta maida mashi. Shi kuma wannan mala'ikan abinda yake cewa, Allah duk mai riƙewa, Allah ka gaggauta halaka mashi da wannan abu. To saboda haka ashe kaga duk abin da ka bada to Allah zai mayar maka da shi, kuma duk abin da ka riƙe to wannan abin kamar halaka ne gare ka, ko baka bai halaka ba dai kai za ka halaka ka bashi, in kuma ka bashi to ba amfani zai ma ba. Dan duk abin da ka ciyar to shi an naka, wanda ka bari nan. Shi yasa a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi yake faɗa na cewa dukkan mu mun yi buƙata, mun yi son dukiyar magadanmu da dukiyar mu. Aka ce ya Rasulullah kamar ya haka nan? Ya ce ah to ai dukiyar ka wanda ka ɗauka ka baya shine naka, wanda ka gabatar da shi ta wurin Allah. Amma dukiyar magadanka wanda ka aje nan ka ɓoye ka kai banki ka tura ka aje, to su ne dukiyar magadanka. In ka mutu magajinka ya ɗauki kuɗi ya bada sadaka, to in dai ba ya yi ya ce ba Allah kai duki ladan wurinka bane, to shi za a rubuta ma ladan. Ai dama dukiyar ba taka bace, ta Allah ce, kuma shi Allah shi ya ce a raba gado a bashi. Saboda haka da kaga baka ɗauka abinka ka bada, to daga shedan ne. Allah na gaya mana cewa ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Shaytan yana muku yana ba ku tsoro da talauci, da ka ɗauka abinka zaka bada, sai in ka bada to kai wa zai baka, to kai an jima ina zaka samu naka, to kai an jima za a yi kenan, kai yaran ka fa, kai matar ka fa, ka gane ku yanayin ma alƙawalin cewa yana baka tsoro da talauci. Kuma in kana ɗauka kana bada yau da gobe, ƙarshen ta kai sai ka rasa wanda zaka, ina zaka samu naka. Shi ko Allah yana cewa a'a ka bada, in ka bada zan ma gafara, kuma ni ne mahi yalwa, ni ne masani wanda ya cancanta idan ma alƙawarin zan baka. To saboda haka shine akwai hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa in ka ɗauko abu zaka bada daga cikin ajihunka, in kuɗi ne zaka ɗauko ka bada, in wani abu ne kahin ka hito da shi cikin ajihun sai ka buge haɓa shedan 70 kahin ka hito ka bada. Dan in ka ɗauki niyyar zaka bada naira 100 1,000, to ka saba hiddowa, ka hiddo 2,000, 1,000, sai ma 500 ta ishe shi mana, kawai ka bashi 500. In yayi ya hana ka ya gaba ka bari ba, to sai ce to bashi kaɗan. Ka shirya za ka bashi 1,000, to sai ya ce bashi 500 ma ta ishe shi. To wannan an saba haka, an ce kayan ka alheri ya je hannun wanda aka yi niyya in faƙi a kansa, sai an kauda shaidan kamar 70 kamin alheri ya je hannunsa. Kullum shi shaidan so yake ka ai alheri, saboda in ka alheri nan za ka samu alheri mai yawa ƙwarai da gaske. Saboda haka shi yasa Allah subhanahu wataala yake yaba ma masu ciyar da dukiyarsu, kamar da muka faɗa can baya, Sayyidina Ali da shugaban Fatima radiyallahu anha, kamar da masu tafsiri da yawa sun faɗi wannan magana, suna ci da dukiyarsu, suna cewa yana yabansu, yana cewa imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Suna bayarwa saboda Allah, ba su san neman ma shi wanda aka ba din ya ce ya gode. Kamar yadda muka can darasin mu da muka can baya, irin yadda shi sayyidina Hassan dan sayyidina Ali din shi kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ɗauka abin sa yana badawa ba dan a yaba masa ba, ba dan abin ga hatta ma bayarwar da yake bayarwa bai son a gane shi ke bayarwa, sai bayan ya tafi zuwa gidan rahama sannan aka gane shi ke bada alkhairi. Saboda haka ana son mutum ya riƙa kula da haka, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine shugaban masu baiwa, shine masu shugaban masu alkhairi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗauka abin sa yana bayarwa, ko me ya zo mashi shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ajewa, bai bari sai wani lokaci yana ɗauka yana bayarwa, hususan cikin watan Ramadan. Shugaban Aisha radiyallahu anha tana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa baiwa, yace amma In watan azumi ya zo, to sai manzon Allah ya bai mashi, sai ka ce guguwa, yadda ka san guguwa na ɗauka abu tana bayarwa, to tana ɗauka shi tana kaiwa nesa, to haka manzon Allah ke ɗauka abu da ya zo mashi zai bayar. Saboda haka mu ma mu ƙoƙari mu riƙa tallafa ma ƴan uwan musulmi su san halin da muke ciki yanzu. Akwai mabukata, akwai masu mabukata waɗanda ake tare da su, akwai mabukata kuma waɗanda ake nesa da su. In mutum dan shugaban mu Aisha radiyallahu anha ta tambayi manzon Allah, in na tashi ba da alheri na, wa ya kamata in ba ya Rasulullahi? Ya ce a ki ba wanda ya kusa da ke. Kana da makwabci, bai kama wanda ke da buƙata. Na farko gidanka nan, gidanka na dama da na hagu akwai mabukata, to in ka tashi ka fara ba na dama, sannan ka ba na hagu, sannan ka tai gida na uku, sannan ka tai gida na huɗu, sannan ka ƙetare ka tai wata unguwa. Makwabtanka na kusa, in cikin gida ne kuke, to matarka tukun ta fara samun alkhairinka, sannan ƴaƴanka, sannan a ta waje. Dan manzo Allah sallama ya faɗa da cewa dirhamin da aka ciyar saboda Allah da dirhami, ma'ana an ce dirhami su kuɗin sa ana ci musu dirhami ne a can ko dinari. A mu ko yanzu nan muna amfani da nerori ne. To da naira da ka ɗauka ka ba mabukaci, shine miskini ko talaka, ko ka ɗauka ka ba da aka taimaki addini saboda Allah, ko ka ɗauka ka ba asiri, ko wani irin da na fannin alheri. Manzo Allah sallallahu alaihi amma kuɗin da suka hilada wanda ka ɗauka ka ciyar da iyalinka, sai iyalinka sun zan sun wadata, ka biya musu bukatunsu, ka biya mai 'ya'yanka bukatunsu, sannan za ka fita waje ka bayar. Amma ba a san iyalinka ba su ƙoshi ba ka ɗauka ka je ka kai ma wani. Saboda haka taimako daga gida ake farawa, sai an taimaka ma iyali wanda ina cewa da abi man ta'ulu, ka fara da wanda kake ɗauke da nauyinsa. Saboda haka duk da ake cewa a ciyar a ciyar, to lalle sai an fara ciyar da na kusa tukun, an gama da su kusa na ta nesa. Shugaban mu Aisha radiyallahu anha ta koyi irin wannan tarbiyya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ciyar da duki, ta ciyar da abinta. Aisha radiyallahu anha duk abin da ya zo mata tana ɗauka tana bayarwa. A wata rana tana azumi, da tana azumin nan sai lokacin ta tattali buɗe bakinta, akwai yarinya ta mai mata hidima, hadimarta, ta tanadar mata kayanta na buɗe baki wanda yan azumi ya kai za ta ci abincin da za ta ci. Gab da la'asar haka ga rana ta kusa faɗuwa, sai aka samu buƙaci ya zo yana buƙata, ya ce a tallafa masa, ya zo gidan manzon Allah. Ita kuma Aisha ta ga ai bai kamata a zo gidan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, shugaban masu baiwa, shugaban masu alkhairi, a biɗi wani abu a ce ba a samu ba, kuma ita ga abin nan aje. Sai ta ce ma yarinyar nan, ɗauki ki je ki kai mashi wannan abin da aka tattala. Ta ce abincin ki fa ne na buɗe baki, kuma ba wani sai shi, ba tare da wani abu gidan nan ba sai shi. Ya ce ki ɗauka ki bashi. Na ce ta ɗauka ta bashi, aka je aka ya tafi ya addu'a ya tafi. Ana nan kafin magariba ta yi, sai ga akuya an kama ta soyayya ga sassa, an kama ta ga sassa lahiyya. Sai ta kira wanda yarinya ta ce mata, to ga abincin da kika ba da, kin ga yadda Allah mai doshi. To saboda haka duk abin da ka bayar to shine zaka ga Allah ya ɗauki ya baka, ya maido maka, ya maido maka shi, kamar da aka yi bayani ake cewa ma an fakatu min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Duk abin da ka ɗauka ka bayar, to Allah zai maido ma wanda ya shi ƙwarai da gaske, dan Allah shine fiye ma mai arzitawa. Yadda Allah ya baka nan duniya, to in ba canza ta kai ba ta koma lada, to lada ke amfani lahira ba kuɗi ba. To ƙoƙari kuɗinka da Allah ya baka nan duniya canza su shine ka ɗauka ka ba ka alheri da su, ka ciyar. To in ka ciyar to sun koma lada, da sun koma lada to su za su yi amfani lahira. Amma da ka bar su nan duniya, komai yawan su, da yawan gidajenka, da yawan kuɗinka, da yawan motocinka, abin da ka aika da shi ɗin nan to shi ne zai amfane ka can, kuma shi za ka ci. Saboda haka shi yasa ake son, akwai wani bawan Allah da cikin bayan Allah na ƙwarai da ya ga mai tambaya, mai bara ya zo wurin shi, da Allah a taimaka masa saboda Allah, a taimaka masa saboda Allah, sai ya ɗauka ya bashi. Ya ce ba da talakawa, ku ke ɗaukar guzurin mu kuna kai mu lahira, in bai cin ku ai da ba da za mu samu guzuri lahira. Kai in ka ci baka samun shi lahira, amma da ka ɗauka ka ba miskini, ka ba fakiri, ka ba mai buƙata, to wannan abin shi zaka je ka tadda wurin Allah. Ya ce ai ku kamata ya yi ma baicin mun ba ku ka sadaka kun ta ita, to kuma mu ba ku ladar kayan ɗauka, ma'ana ladar daku, tunda kuke ɗauka kuke mana dakon alkhairin muku kai mu shi wurin Allah. Saboda haka taimako yana da fa'ida, kuma duk wanda ka taimaka ba shi ka taimaka ba, kanka ka taimaka ƙwarai da gaske. Sai in Allah ya kai mu radda Allah ya bayyana ma irin sakamakon da ka samu a wannan taimako da wannan infaƙin da wannan lomar da ka bayar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam faɗa yana cewa in ka ba da loma ɗaya, to Allah yana renan wannan lomai Ka je ka same ta wurin Allah kamar girman dutsen Uhud. Loma ɗaya fa. Ya ce Allah na renan sadaka kamar yadda ka san muna renan ɗan dokin mu ko ɗan raƙumin mu ko ɗan ragon mu. Kamar yanzu ka samu mutane sun kiwata raguna, suna nan suna ba su abinci, ka sai ɗan ƙarami ya koma babba. To haka Allah ke renan sadaka. Allah na cewa yamhaqullahu riba wa ribis sadaqat. Allah na sha albarka riba, amma ita sadaka yana renan ta, yana ƙara ta. Muna fatan Allah ya taimake mu da yin infaki fi sabilillahi, ma'ana mu riƙa ɗauka abin muna bayarwa saboda Allah, kuma da taimaka ma ƴan uwanmu, da taimaka ma musulmi, da taimaka ma al'umma Allah ma baki ɗaya, halitta Allah duka wanda ka ɗauka ka ba ka taimaka masa, to za ka samu alkhairi baki ɗaya. Manzo Allah suna ce ko cikin ko duk wanda yake mai anta ɗanya in ka bashi saka akwai lada wurin Allah. Saboda haka muna fata Allah ya taimaka mana, kuma Allah sa alkhairi wannan darasi da muka koya na ciyar da abu saboda Allah cikin watan Ramadan, to Allah taimake mu da ci gaba da shi, mu riƙa ciyarwa tunda akwai abin da za a ciyar din, kuma akwai wanda za a ba ciyarwa. Allah taimake mu da haka, kuma Allah ya zaunar da kasan mu lafiya, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Matsalolin da muke fuskanta na tsaro da na rashin lafiya da na alloba, Allah shi mana maganin su. Allah ya zaunar da mu lafiya. Shi kuma wannan gidan talabijin na Bakan Damiya da gidan rediyo, muna fata yadda suke taimakawa ana yada wannan karatu da wannan darasi mai sunan bari musulunci, su ma Allah taimaka masu, Allah ya karfafe su, Allah ya ɗaukaki wannan gidan rediyo nashi, ya ba shi karbuwa da barka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad rasulillah wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Assalamu alaikum.
محمد مامون السماء رسولنا، وهبت له نفسي وكل ممالكي، يؤرقني ذكرى سراه بمكة، وقد أسري أو سريت كذلك، سريت بروحي أقتفي جسم أحمد، فتم اللقاء بين ذين هنالك.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku riƙa samun.